Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Babbar magana. Da baƙin cikin Malam Mahmud Gumi, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu, cewar Sheikh Usman Hamza Albayan. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a jiya Alhamis ne Allah ya wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi rasuwa, wanda sai a yau Juma'a za a yi jana'izarsa a masallacinsa da misalin ƙarfe 2 a garin na Bauchi. Inda yanzu za ku ji yadda Sheikh Usman Hamza Albayan ya yi kace-kace da wasu malaman ahalus sunna masu miƙa saƙon ta'aziyyarsu ga iyalan Sheikh Dahiru Usman Bauchin. Babu ta yadda za a yi, a cewar Sheikh Usman Hamza Albayan ɗin, mutum ya ƙi ka kuma ka so shi. Inda Sheikh Usman Hamza Albayan ya kunna irin cin mutuncin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi wa Sheikh Mahmud Gumi, shugaban ƙungiyar Izala, kuma yanzu kawai sabida ya mutu sai mu fito muna yabansa, inda ya aika zazzafan saƙo ga wasu 'yan uwansa 'yan ahalus sunna, ga kuma jawabin nasa daki-daki da zazzafan martanin nasa, ku saurara.
Kai ka mai kara. Mutumin da bai maka kara ba, kai ka mai kara. Why? Ta yaya?
Amma
Mamaki, mutumin da bai kaunace ka ba, kai ka kaunace shi. Mutumin da bai so ka ba, kai ka so shi. Mutumin da bai maka kara ba, kai ka mai kara. Why? Ta yaya? Ni abin yana ban mamaki. Mutumin da ba zai iya kallon kai maka kara ba, wai kai ka mai kara. Wata irin siyasa ce wannan? Wata irin yaudarar addini ce wannan? Duk wanda bai ɗaga min kafa ba, wallahi ba zan ɗaga mai kafa ba. Kowaye shi. Idan ka zo ka bibiyi irin maganganun da yana raye ya gaya wa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa, sai ka sha mamaki. Yanzu da Jalo Jalingo, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara masa, Allah ya yafe masa. Yana a cikin malaman da ya fi fara fitowa ya rubutu da yake nuna wato ainihin ta'aziyyarsa, kuma sun ji daɗi, suna ta nuna jin daɗi. Ai shugaban majalisar malamai ma ai ya fito ya yi ta'aziyya. To wato ɗan bid'a wato bai da hankali kuma wawa ne. Duk izala kaf da izala 1 da izala B 2 da A da B, babu wanda 'yan bid'a suka tsana kamar da Jalo Jalingo. Wato shi ɗan bid'a duk abin da yake tsakaninka da shi, wato shi in dai zaka yabe shi ko zaka so malaminsa ko shehinsa, ko da ka saba wa Allah ko manzo Allah, shi babu ruwansa, shi a lokacin kai nashi ne. Shi ne zaka ka duba ga alaƙar su da 'yan shi'a. 'Yan shi'a nan fa kullum matan annabi suke zagi, 'yan shi'a nan kullum fa sahabban annabi suke zagi, amma suna tare saboda wawanci irin na ɗan bid'a. Ka duba fa ka gani fa, ka duba yanzu kwanan nan masu suka da ya zo ya sussuke su a hankali da basira da irin na ɗan ɗariƙa, amma ka duba ka gani wanda ya ce bai yarda da maganar annabi ko ƙwara ɗaya ba, bai yadda ba annabi ya taɓa faɗan wata magana da za a ɗauka ya aiki da ita, wai amma sai gashi wai sun haɗu sun yi maja, wai tun da ya zai yaƙi yan izala, wai yanzu ana tare. Wannan wani irin dabbanci ne da wawanci yake damun yan bida'a. Ya kamata ku zama wayayyu. Sun fi kowa tsanar Dr. Jalo Jalingo. Me ya dalili? Saboda Dr. Jalo Jalingo yana daga cikin wanda ya tsaye akan hadisin iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam, wanda ya tsaya akan cewa ma'anar da ke cikin hadisan ita ce asalin fassararta, akan haka yake, kuma har ya rubuta littafi akai. Ba irin zagi da tsinuwar da ba su yi mai ba. Amma yau da yake ra'asul jarima ya mutu, ya fito ya yi rubutu na ta'aziyya, shikenan wayan da ya zama babban malami saboda jahilci da ƙauyanci da shirme. In wai shi suke yabo, shi suke yabo. Wannan rashin tunani ne. To yanzu wannan yake nuna maka fassara wanda mu daɗe muna gaya muku, mutanen nan ba annabi ne a gaban su ba, shehunan su ne a gaban su. Yanzu ai sabu suna faɗa da shi a baya saboda yana cewa iyayen annabi ga makomarsu, haka ne? Dan haka suke zagin shi, suke tsine mai, ba su tare da shi. Amma yau tunda babban shehin su ya kwanta ya mutu, ya fito ya mai ta'aziyya, to yau wai ana tare. Kenan yanzu shehun su yana gaba da iyayen annabi, haka ne ko ba haka ba ne? To shi wannan da ya kwanta ya mutu, Da 'yan izala wasu suka fito suna ta'aziyarsa. Bari ku ji abin da ya faɗa ga Malam Abubakar Mahmudu.
Kuna bin jahili mai ɓadda mutane barkace, kawai kuna zagin waliyan Allah. Mu alhamdulillah, mu ba mahaddaci ba ne. Ubansa ba mahaddaci ba ne, domin Waziri Junaidu ya gaya min tarihin ubansa. Yanzu duk sharrin da ya yi na ubansa ya fi nasa, yanzu Waziri Junaidu ya sako.
Kun dai ji 'yan izala ko?
Ya gaya min tarihin ubansa, ubansa ba mahaddaci ba ne, shi ba mahaddaci ba ne, na san shi. Kuma ita da mahaddaci ba, bai a ya mahaddaciya ba.
Kani.
Ha kuma zindiƙinsa ko siddiƙinsa Sama'ila Iblis, shi ma ubansa ma da Idi ba mahaddaci ba ne, ma da Idi ba, shi ma ba mahaddaci ba ne, bai a gida mahaddaci ba, bai iya mahaddaciya ba. Ba su da wani Qur'ani hannunsu sai dai dagin da suka koya su koya wa yaran da ba su da gata.
Bari mai da 'yan izala nan su ji da kyau, 'yan uwana 'yan izala, tunda ni ma ɗan izala ne.
Kuna bin jahili mai ɓadda mutane barkace, kawai kuna zagin waliyan Allah. Mu alhamdulillah, mu ba mahaddaci ba ne.
Abu na farko ya ce alhamdulillah Gumi ba mahaddaci ba ne. Kaga wanda muke cewa shehi ma muna girmama shi, shi Gumi kawai yake cewa kai tsaye. Ya ce to alhamdulillah ba mahaddaci
Ɗansa ba mahaddaci ba ne, domin Waziri
Ya ce kuma ubansa shi ma ba mahaddaci ba ne.
Ubansa. Yace duk sharrin da ya yi na ubansa ya fi nasa.
Ya ce duk sharrin da Malam Abubakar Mahmud Gumi ya yi, to sharrin da ubansa i ya fi nashi. Wannan yabo ne ko suka ne? To wanda zai maka haka, wanda zai ya ce mai ɓatacce mai ɓatar da mutane, ya ce kuma duk sharrin da Malam Abubakar Mahmud Gumi ya yi, sharrin da ubansa ya yi, yana nufin baban Malam Abubakar Mahmud Gumi, ya ce to ya fi abin da Abubakar, ya fi abin da shi Gumin ya yi. To wanda zai maka wannan, ya ci mutuncin ubanka, uba irin Malam Abubakar Mahmud Gumi, ya tsine mai, ya zage shi, ya zagi mahaifinsa, shi ne zai kwanta yau ya mutu da sunan izala, ka zo kana cewa Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Ya ga min tarihin ubansa, ubansa ba mahaddaci ba ne, shi ba mahaddaci ba ne, na san shi. Kuma ita da mahaddaci ba, bai a ya mahaddaciya ba. Ha kuma zindiƙinsa ko siddiƙinsa Sama'ila Iblis.
Yanzu duba ka gani, Sama'ila Idris ne, amma Sama'ila Iblis ya ce mai, Sheikh Sama'ila Idris, Sama'ila Iblis. To kun dai yan izala, dan haka ya rage gare ku. Allah ya sa ma aje abin da shi da ku. Kun dai ji matsayar Abubakar Gumi a gurinsa, da kuma san matsayar Sama'ila Idris a gurinsa. Matsayar Abubakar Gumi a gurinsa ɓatacce mai ɓatarwa, sharri ya koyar, kuma duk sharrin da i ubansa ma sharrin da i Abubakar Gumi bai yi ba. Wannan shine matsayarsa a gurinsa, matsayar Abubakar Gumi a gurinsa. Abin da kuma ya faɗa kenan, kuma abin da tarihi ya riƙe kenan ya ajiye. Haka ne ko ba haka ba ne? Sama'ila Idris, wanda shi ne ya kafa ƙungiyar ta Izala, ya ce ya kira shi da Sama'ila Iblis. Sama'ila Iblis. Ni ina mamaki, mutumin da bai ƙaunace ka ba kai ka ƙaunace shi, mutumin da bai so ka ba kai ka so shi, mutumin da bai maka kara ba kai ka mai kara. Why? Ta yaya? Ni abin yana ban mamaki. Mutumin da ba zai iya kallon kai maka kara ba wai kai ka mai kara. Wata irin siyasa ce wannan? Wata irin yaudarar addini ce wannan? Duk wanda bai ɗaga min kafa ba, wallahi ba zan ɗaga mai kafa ba, kowaye shi. Mutumin da zai kalli Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kan Malam Awwal Albani ba Zaria ya faɗa, ya ce duk zagin da Sheikh Dahiru Bauchi yake wa Malam Abubakar Mahmud Gumi, ba a taɓa samun ƙasar guda da Malam Abubakar Mahmud Gumi ya rama ba, bai taɓa ramawa ba. Kai ka gaya mun ƙasa, ka kawo ƙasa ɗin da ka ji Abubakar Gumi ya taɓa kiran sunansa, bai taɓa ba, babu wannan ƙasa ɗin. Amma ya kira da Malam Abubakar Mahmud Gumi ya zo ya rubuta Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ba tun kafin ma yi shi da ya na fassarar Hausa, ka san shi ya fara yi kafin ya zo ya Raddul Azhan. Ba cin mutunci da bai ce bai iya Hausa ba, ya lalata an ba su da bai wa littafin ba. Littafin da sai da aka kai shi har Madina, har Azhar, ba inda ba a kai shi ba an tabbatar da shi. Da mala ya zo ya rubuta Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, haka ya zo ya ci mutunci, ya suka a cikin littafin, ya ba maganar da bai faɗa ba akan tafsirin da Malam Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta. Shi kuma ko kul huwallahu bai yi tafsirin ta ya rubuta ya ajiye ba.
Amma ya ce na Malam Abubakar Mahmud Gumi littafin banza ne, bai yi komi ba. Ya ce Malam Abubakar Mahmud Gumi shirme da ta'addanci ya koyar, batacce ne, batar da mutane ya yi. Akan wannan ya mutu, akan wannan ya rayu. Kullum in za a bashi minti 5 sai ya ɓaci Malam Abubakar Mahmud Gumi. Inda za ka tattauna da shi yana dab da mutuwan nan, baƙin cikinsa a duniya Malam Abubakar Mahmud Gumi. To wanda iwa kakana wannan, wanda ta dalilinsa na san sunna, na san wannan aƙidar ta Alƙur'ani da sunna, wanda duk abin da muke kai yau na fahimtar Alƙur'ani da sunna yana da alaƙa da da'awar Malam Abubakar Mahmud Gumi ne, ko ka ko ka so. Babu kuma wani ɗan ahlus sunna a Najeriya wanda Malam Abubakar Mahmud Gumi bai da alfarma a kansa. In kuma ka ce ƙarya ne, ka gaya mana who are you before Malam Abubakar Mahmud Gumi? Waye kai? Waye babanka? Ka gaya mana. Shi ya fara wannan da'awar, aka fahimce ta. Malam Abubakar Mahmud Gumi ya karanta tafsirin Alƙur'ani, tafsirin Alƙur'anin da wannan yake tanin yayi. Ya rubuta tafsirin Alƙur'ani, ya karanta da Bukhari, ya karanta da Muslim, ya karanta da fiqhu. To batacce ne a gurinsa, mai batarwa. Bari mu ƙara kunna maganar mutane su ci, dan mutane mantawa suke yi.
Shi ma ba mahaddaci ba ne, bai a gida mahaddaci. In kuna bin jahili mai fadda mutane fadda kawai kuna zagi waliyan Allah. Mu alhamdulillah duk ba mahaddaci ba ne. Ubansa ba mahaddaci ba ne, Waziri Junaidu ya gaya min tarihi ubansa.
Waziru Junaidu ya gaya mai tarihin uban Abubakar Mahmud.
Ubansa ya fi nasa, yanzu Waziri Junaidu.
Daga cikin abin da ya gaya mai ce duk sharrin da Abubakar Gumi ya yi, to yanzu Abubakar Gumi sharri ya kawo ko alkhairi? A ku bari su fito su gaya mana. Sharri ya kawo ko alkhairi? To duk ya ce sharri ne. Wannan karantar da Qur'ani da sunan da Malam Abubakar Gumi ya ce sharri ne, kuma wannan sharrin duk da ya ce ubansa abin da ya fi haka. Wanda bai maka kara ba ya kalli ubanka irin uba irin Malam Abubakar Mahmud Gumi ya kira shi da masharranci, sharri ya karantar, shi za ka yi wa kara. Kana roƙa mai Allah ya kai inda ya kai Malam Abubakar Mahmud Gumi. Ya rayu yana faɗa da Malam Abubakar Mahmud Gumi ne dan sunan shi na Abubakar Gumi, ko yana faɗa da shi ne dan sunnar, ko yana faɗa da shi ne dan aƙidar? Dan aƙidar yake faɗa da shi. Kuma
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na zazzafan martanin Sheikh Usman Hamza Albayan ɗin. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.